Littafin Mahaɗin Rayuwata, littafin Fatima Sanusi Rabi'u. Wanda ne Shirahu Usman ke karanto muku a nan tashar Hausa Novels TV. Za mu tashi daga inda muka tsaya a shirin da ya gabata. Ganin ba kowa ba ne sai saurayin nan El Mansur, ƙarasowa ya yi fuskarsa da murmushi, ya ɗan rankwafa ya ce, "Anti, ina wuni?" Da mamaki na kalle sa, ya aka yi san antina ce? Ita kuwa anti ta amsa masa fuskarta a sake, "Lafiya ƙalau." Ya ce, "Daga unguwa kuke ne, anti?" Ta ce, "Eh wallahi, mun je ƙasan layi ne barka." "Ayya, to Allah ya raya," ta amsa da amin, tana kallon ta ce, "Amira, idan kin gama ki same ni gidan maman Khalid, wata maƙociyarmu ce." Ta faɗi haka ne saboda sun fito tare kar Anna ta tambaye ta ni. Ya ce, "Na gode, anti." "A'a, babu komai," ta yi wucewarta. Ya dawo da hankalinsa gare ni, ni ma ido na zuba masa don matuƙar mamakinsa nake. Murmushi ya yi wanda ke ƙara tona asirin kyawunsa ya ce, "Amira, ya kwana da yawa, kin ɓuya ko a hanya bana ganin ki." Buɗe bakina na yi a hankali na ce, "Don Allah ka rufa min asiri, idan aka ganni da kai za a iya duka na, gashi yanzu a gaban antina ka min magana, ba ka tunanin ta yi min faɗa?" Tunda na fara maganar ya zuba min manyan idanuwansa yana kallo na, ganin haka ya sa na saukar da kaina ƙasa ina wasa da gefen hijabina. Ya ce, "Amira, ban so ki yi shiru ba, na so na ci gaba da jin muryarki mai kama da busar sarewa, mai daɗin sauraro." Da sauri na ɗago fuskata na kalle sa jin yadda ya yi maganar. Murmushi ya sakar min ya ce, "Da gaske nake Amira, domin ke ta daban ce ko a cikin mata, samun kamar ki sai an yi babban bincike, anya ma za a samu?" Na ƙara kallonsa a karo na biyu, ya ci gaba da cewa, "Amira, ina so ki faɗa a gidanku zan dinga zuwa gurinki." "Gurina kuma?" ta faɗa a ɗan rikice, muryar tana rawa. Ya ce, "Eh, gurinki, bari in faɗa miki gaskiya Amira, ina son ki kuma aurenki zan yi." Ai zufa na ji ta fara feso min duk kuwa da iskar da ke kaɗawa a gurin. Jikina kuwa rawa ya fara. "Me yi haka, lafiya kuwa?" Ya tambaye ni shi ma a rikicen. Daurewa ne na ce, "Don Allah El Mansur ka yi haƙuri, wallahi ba za a bar ni ba a gida. Ina da yayu da yawa, ko zance ba sa yi bare ni. Idan na je da wannan zancen gida dukana za a yi." "Wannan ai ba hujja ba ce," ya faɗa ya gyara tsayuwarsa tare da zuba mai rikitattun idanuwansa ya ce, "Amira, ba zan ɓoye miki ba, ni dai ina ƙaunar ki. Idan har kin amince kina ƙaunata, ke ma to ki bani dama na sami Baba da wannan maganar domin neman izinin tsayuwa da ke." Kasa magana na yi domin har ga Allah yana da ƙwarjini ga kamala. Natsuwarsa ya sa na ji yana burge ni, na ɗago a hankali ganin ni yake kallo. Ya sa na mayar da kaina ƙasa, ya ce, "Baki ce komai ba Amira, gimbiyar mata." Na ce, "Ka bani lokaci zan yi tunani." Ya ce, "Ba damuwa, na baki lokaci, ki yi tunani a kaina sai mun sake haɗuwa." Ya faɗa tare da ɗaga min hannu ya wuce. Bin bayansa da kallo na yi, ba zancen ƙarya. El Mansur ya haɗu sosai, fari ne tas, dogo amma ba sanɓal ba, yana da ƙirar ƙarfafa, sumar kansa baƙa wuluk sai shining take, daga gani tana samun gyara sosai na mayamaye masu saka suma baƙa da sheƙi. Idanuwansa manya ne masu matuƙar kyawu da haske, idan ka kalli idanuwansa sai ka yi zaton bacci yake ji don a lumshe suke. Yana da gashin gira sosai saboda yawanta har ta kusan haɗewa da dogon hancin bakinsa ja mai kyau masu tudun leɓe. A tsaye yake ƙyam, sam bai yi kama da talaka ba sai ɗan masu hali. Sauke ajiyar zuciya Amira ta yi, "Gaskiya ni ma ina son ka," ta faɗa a fili, sai kuma ta yi saurin toshe bakinta don ba ta yi zaton maganar ta fito fili ba. Ta ce, "Kin mance akwai wasu a gabanki ko kin manta da maganar Anna ne?" Ta tambayi kanta. Juyawa ta yi ta nufi gidan Maman Khalid, suka fito tare da anti suka wuce gida. Sai bayan sun ci abinci sun huta sannan anti ta kalli Amira ta ce, "Ni kuwa Amira ina so in tambaye ki, ina kika sami wannan kyakkyawan saurayin haka?" Gabana na ji ya faɗi na kasa magana. Ai ƙasa na yi da kaina. Anti ta ɗago fuskata ta ce, "Kar ki ji komai Amira, ki sanar da ni idan da taimakon da zan iya miki zan yi." Komai na sanar mata har yadda muka yi da Anna ta. Murmushi na ga ta yi ta ce, "Kai, amma na yi matuƙar farin ciki da murna Amira. Irin mijin da nake so ki aura kenan, wayayye ɗan boko mai kyawu da natsuwa. Wallahi ba ki ga yadda kuka dace ba." Na ce, "Anti, ya za ki faɗi haka bayan kin san ina da yayu?" Tsaki ta yi, To su zai sa ki kula shi? Kin sami mai son ki naki.
Ni da kaina zan wa babanku magana idan kun sake haɗuwa, ki ce masa ya dinga zuwa gidanku. Ko ba ki son sa ne? Ta ƙarashe maganar ta da tambaya ta. Murmushi na yi tare da sadda kaina ƙasa don na ji ina son El Mansur a zuciyata. Ita ma dariya ta ce, Allah ya sa alhairi, ni gani ma nake kamar na taɓa ganinsa. Abin mamaki, cikin dare haka ne ta tunanin El Mansur, har mafarkinsa na yi ta yi wai gashi muna soyayya mai daɗi da shi. Haka na tashi cikin farin ciki har ƙosawa na yi mu sake haɗuwa da shi, har ƙofar gidan na dinga fita wai a tunanina ko zan sake ganinsa. El Mansur kuwa bayan ya bar gurin Amira, ƙarasawa ya yi bakin titi inda ya fakin ɗin ɗan ƙarerriyar motarsa. Ya shiga. Abbas da ke zaune a motar ya ɗago ya kalli abokin nasa kuma amininsa ya ce, El Mansur na Amira, ba mamaki ka dawo, amma fa ka daɗe kai da ka ce min yanzu za ka dawo. Ki yi wa motar sai da ya hau titi sosai sannan ya juyo ya ɗan kalli Abbas, ya sake juyawa ya ci gaba da tuƙi ya ce, ka san idan ina tare da Amira ban sanin lokaci. Ban sanin lokaci ya ja da yawa, gashi ban gama ayyukana a ofis ba. Abbas ya ɗan juyo da fuskarsa yana fuskantar El Mansur ya ce, ni kuwa abokina, me yasa ba ka fito wa Amira a mutum ba? Wato yadda kake da kai waye dan yadda kake da kuma kai ɗin waye? Dan murmushi yayi kafin ya ce, ina da babbar hujja, so nake mu shaƙu a haka ta so ni don Allah ba don wani abu da nake da shi ba. Mata da yawa suna cewa ina da kyau kuma ga ilimi ga kuɗi, gani nake kamar saboda waɗannan abubuwa suke so na. Ban taɓa ganin wata na ce ina so ba sai Amira. Na yarda da natsuwarta da tarbiyyarta, fata na ta so ni kamar yadda nake son ta. Mu yi soyayya don Allah ba don wani abu ba. Abbas, ka san ban da uwa, gashi mahaifina ni ɗaya ya haifa, yana da tarin dukiya wacce ba ta misaltuwa. Kai ma ka san a kullum burin momi, wato matar dadinsa, bai wuce ta ga ta aura min mata ba, duk a cikin zaɓin ta ban yarda da su ba, don ita kanta da wata manufa take son haɗa ni da su. Amira kawai nake kallon ta zo daidai da tsarina, duk da cewa ita ƙaramar yarinya ce sosai, gani nake kamar ma na fi ta tsufa. Abbas ya kwashe da dariya ya ce, lallai da auren wuri ka yi ya isa ka haife ta. A'a Abbas, ban son wulaƙanci. Duka duka fa shekaru na 32 shine na isa haifarta. Abbas ya ce, to ai ita ba za ta wuce shekaru 13 ba. El Mansur ya ce, a bincike na an ce min shekarunta 14. Ka san sai da na san komai akan Amira kafin na fara tsayar da ita, sannan kaga lokacin da za ta kammala sakandare tana 17. A lokacin nake so na aure ta sai ta ci gaba da karatunta a gidana. Abbas ya ce, har sai ta kammala sakandare sannan za ka aure ta? Ban yi zaton za ku ƙara shekara 3 nan gaba kafin ku yi aure ba, ka san kuma daɗi ya matsu ka yi aure. Ajiyar zuciya El Mansur ya yi tare da cewa, da mahaifinta zai bani ita a haka sai na aure ta na ci gaba da rainonta a gidana, amma ina ganin da kamar wuya. Shi ma Abbas ajiyar zuciya ya ce, tun da haka ne kuwa kaga dole ka yi aure tun kafin ta gama makarantar, sai ta zo a ta biyu idan har kana son faranta ran daɗi. Numfashi El Mansur ya ja bai iya cewa komai ba, ya sami guri a harabar ma'aikatar ya yi fakin. Gaba ɗaya suka fito, ma'aikata sai gaishe su suke har suka ƙarasa katafaren ofis ɗin El Mansur kamar na wani gwamna. Kujera ya ja ya zauna yana duban tulin ayyukan da ke gabansa. Abbas ya ce, abokina, bari in je ofis ɗina, ni ma ina da ayyuka. Ok kawai ya ce masa ya sa kai ya fita. Shi kuwa shiru yana tunanin maganar da suka yi da Abbas. Tabbas idan yana son faranta ran mahaifinsa shine ya yi aure a kwanan nan. Waye El Mansur? Alhaji Abdulkarim Mansur shine sunan mahaifinsa. Haifaffen Adamawa Fulani ne shi na usul. Haifaffen Adamawa ne, Fulani ne shi na usul. Kasuwanci ne ya kawo shi garin Kaduna. Babban ɗan siyasa ne domin ya riƙe muƙamai da dama da yawa a ƙasarsa. Ya yi wa ƙasarsa hidima sosai, haka fannin kasuwanci ba a bar sa a baya ba. Babban ɗan kasuwa ne, yana da kamfanoni a cikin Kaduna da Adamawa da Lagos. Babban ɗan kasuwa ne wanda sunansa ya shahara a ƙasar nan tamu ta Najeriya da ƙasashen Turawa. Babban mai arziki ne wanda inda za a lissafo masu kuɗin Najeriya to idan bai zo na uku ba zai zo na huɗu. Allah ya yi masa arziki ga shi da taimako da son talakawa. Ya gina gidajen marayu da yawa, masallatai, bohol-bohol da rijiyar burtsatsai, haka yana ciyar da gajiyayyu da miskinai.
Shi yasa a koda yaushe dukiyarsa ke ƙaruwa. Matarsa ta farko Hajiya Saudatu 'yar uwarsa ce, haɗin gida aka musu. Yana matuƙar ƙaunarta, mace ce kamila mai haƙuri da biyayya ga taimako. Duk inda ta san ana neman taimako tana taimakawa. Za a yi girki mai kyau a kai gidan marayu da kayan ti. Mace ce mai hankali da tunani. Shekararsu 10 da aure ba su samu haihuwa ba, gashi suna son haihuwar. Babu asibitin da ba su je ba sai a ce lafiyarsu ƙalau, lokaci ne bai yi ba, Allah ne bai ba su ba. Hankalin fa Alhaji ya tashi sosai domin yana ganin ya kamata a ce yana da ɗa ko saboda idan ya girma ya riske sa ya sami masu taimakonsa. Ganin haka Saudatu ta ce ya ƙara aure. Da farko ƙin yarda ya yi, amma daga baya daga an ƙara wasu shekarun 5 suka zama 15 ba haihuwa ko ɓatan wata Saudatu ba ta yi ba, sai ya ƙaro aure. Asibi ya aura. Tun da Hajiya Asibi ta shigo gidan sai zaman ya lalace domin makiran mace ce ga bala'i, sam ba ta da mutunci. Saudatu kuwa na shan gori gurin Asibi cewa ita juya ce ba za ta taɓa haihuwa ba, yanzu ta zo gidan ita za ta dinga haifawa Alhaji yara har sai ya ce sun ishe shi. Abu na Allah, Asibi ta shekara 2 ita ma ko ɓatan wata. Allah maji roƙon bawansa sai ga Saudatu da ciki, don kwana take ba bacci tana addu'a Allah ya ba ta haihuwa mai albarka. Farin ciki gurin Alhaji Abdulkarim da Hajiya Saudatu ba a magana. Nan Alhaji ya dinga kyauta ya biya wa wasu da yawa kujerar Makka domin idan sun je su wa matarsa addu'a Allah ya raba ta da cikin lafiya. Saudatu kuwa ko tsinke bai barin ta kauda, baya so ya ga tana aiki, komai sai dai a yi mata. Asibi kuwa baƙin ciki kamar za ta mutu. Shige-shige ta yi sosai gurin bokaye da malamai 'yan tsubbu domin a zubar da cikin, amma abu na Allah cikin ikonsa Saudatu ta haifi kyakkyawan ɗanta, son kowa ƙin wanda bai samu ba. Fari tas sai ya je da 'yan ƙasar da aka haife sa, sai ka ce da 'yan ƙasar da aka haife sa Indiya. Haka suka dawo gida Najeriya cikin farin ciki da annashuwa. Ta ci gaba da ba wa ɗanta kulawa. Ranar suna ya ci Mansur, sunan kakansa El Mansur. Yaro ɗan gata wajen iyayensa, suna matuƙar ƙaunarsa. Yayin da Asibi ke ji ina wuta ta jefa sa ta tsane sa, burinta ta ga bayan El Mansur. Shekararsa 4 aka saka shi tsadaddar makaranta ta 'ya'yan masu dashi, boko da islamiyya. Ganin har El Mansur ya shekara 10 ba a masa ƙani ba, hakan ya sa mahaifinsa ya tattara duka burinsa akan El Mansur, komai ya samu nasa ne. Asibi tana jin baƙin cikin wannan abu, a kullum tana hanyar bin gidan malamai don ganin ita ma ta samu haihuwa, amma shiru kake ji kamar an shuka dusa. Ganin irin so da kulawar da Alhaji ke wa Saudatu da ɗanta ya sa ta amshi wani magani ta sa wa Saudatu a abinci ta kama wani irin ciwo da baya jin magani. Wasu irin manyan ƙuraje suke feso mata ta ko'ina a jikinta, babu kyawun gani. Maganin ake amma babu sauyi, na gida da na asibiti, har ƙasar waje Alhaji ya fitar da ita, amma abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, sai abin da ke ƙara gaba. Ciwon nan dai shi ne ya ajalinta. Lokacin El Mansur ya kammala sakandare, yana ciko-cikon shiga jami'ar ƙasar Ingila. Tuni kuwa ya sauke Ƙur'ani mai girma. Alhaji da El Mansur sun ji mutuwar nan sosai domin sai da aka kwantar da El Mansur gidan asibiti don sumewa ya yi. Alhaji kuwa kusan zaucewa ya yi, sai daga baya ya dawo hayyacinsa. Lallai ya ji mutuwar Saudatu kuma ya yi babban rashin matarsa Kamila mai tsoron Allah. Haka aka yi zaman makoki har aka yi 7. Abbas shi ke tausar El Mansur a kan ya yi haƙuri, dukkan mai rai mamaci ne. El Mansur da Abbas abokai ne tun suna yara. Makaranta ɗaya suka yi, sanadin abotarsu ya sa iyayensu ma suke abota, suka zamto tamkar wasu 'yan uwa. Shi ma Abbas ɗan gidan masu hali ne sosai. Haka El Mansur ya yi haƙuri ya dangana har aka yi 40, sannan suka wuce Ingila inda suka ci gaba da karatunsu shi da Abbas. To jama'a, a nan za mu dakata a cikin littafin Mahaɗin Rayuwata. Littafin Fatima Sunusi Rabi'u wanda ni Shiraihu Usman ke karanto maku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta a yi mana subscribe sannan a danna alaman ƙararrawa domin samun dukkan littattafanmu da zarar mun ɗora. Mun bar ku lafiya.